Da mu ne.
Ka daɗa duba mu gani ko cewar akwai mutum a ciki, babu, sai dai illa tukwane kawai da suke na gefen wurin nan.
Yadda al'ummar unguwar Gama kenan suka wayi gari da ganin yadda aka kwakule wasu kaburbura guda biya unguwar, lamarin da suka ce wannan rashin imani da me ya kama, akwai buƙatar ulama'u magada annabawa su ɗora kan wa'azantar da al'umma bala'in da ke tattare da yin haka. Hausawa kan ce dakan ɗaka shigar ɗaka waitan kaɗan bakin gado bayan wani miji ya nemi kotu ya raba aurensa da matarsa. Ƙarshe dai ya ce dalilin dai tsohon saurayinta ne ya hana ta sakat, don kuwa duk sadda ta fito unguwa baya iya haƙura, ɗan kira ne kawai zai dinga tashi. Muna tafe da rahoton mu na tanɗe-tanɗen Ramadan wanda da shi ne muke fatan ƙarƙare shirin a daidai wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai, da fatan an sha ruwa lafiya, Ubangiji ya karɓa mana ibadu, Allahumma amin. Bar mu faro shirin na yau da batun wasu alƙalima da baya-bayan nan ke nuni da cewar yanayin tsawon rai da 'yan Najeriya za su yi al'amarin fa ya sauya salo. Rahoton yanayi game da lafiyar 'yan Najeriya dai da ya fita na shekarar ta 2024 ya yi hasashen cewa tsawon shekarun da 'yan Najeriya za su yi a raye shine 54 da watanni 6, kamar da yadda alƙaliman tsaka-tsaki suka nuna, abin da ya ƙasa kan wanda hukumar lafiya ta duniya WHO ta fitar. A cewar rahoton da ya yi hasashen shekarun da mata za su yi a raye da ya ɗan haura na maza da watanni 4 kacal, inda su kuwa za su ɗora ne 54 da watanni 9, kaga kenan ko da biyar ma ba ji ba. Rahoton da ya ce cutuka masu yaɗuwa kamar cutar cizon sauro, malaria da kuma HIV kanjamau, sai kuma tarin fuka na cikin abin da ya sa alƙalman hasashen tsawon rai na 'yan Najeriya wanda hukumar ta lafiya ta duniya WHO ta fitar. Rahoton dai ya ce akwai tazara mai yawa tsakanin jinsin maza da mata tsawon shekarun da kowanne ke yi, musamman ma dai a yankunan karkara bisa yadda suke fuskantar talauci da kuma rabka har ma dai da matsa tamkar tunkuza a irin rayuwar da ake ciki a yanzu. Don haka ne ma rahoton a ƙarshe ke cewa mafita dai kaɗai akwai buƙatar mahukunta su sake ɗamara, musamman ma dai wajen tallafa wa 'yan Najeriya a ɓangarori da dama da nufin dai su tada komaɗa.
Duniya sha'anin kowa daban, kowa da gurin da ya sa gaba. Kaga dai wani ya karta, wani ya lido, wani na masallaci, yana wuridin sanar bana, wani na daka na sha'anin tsiya.
To wannan kenan. Mu kuma je ga yadda wani mutum yanzu haka mai shekaru 49 a duniya mai suna Richard Julius ya roƙi kotu da ta raba aurensa da matarsa can a kotun majistirar da ke Barnawa a jihar Kaduna, bayan da ya ce shekaru 12 da suka yi tare da matarsa abin da yana damunsa, duk irin daɗin aure da ake faɗa shi fa ko kaɗan bai san shi ba. Richard Julius ya yi ƙarar matar tasa ne dai Jamima, wanda ya bayyana cewa tun bayan da suka yi aure duk irin ƙoƙarin da yake yi wajen ganin cewa ya faranta mata, to amma abin takaici dai daga bisani ya gano cewa tana ɗan waken zagaye, tana kewayawa ta tafi wajen saurayinta. Dalilin ma kenan da ya ce kotu ta raba auren shine kaɗai mafita a tare da shi. Yana mai cewa hatta juna biyun da a yanzu ita Jamima ke ɗauke da shi, shi fa yana da shakku, domin kuwa koda ta haihu sai an je asibiti ya musu gwajin ƙwayar halitta. Kazalika ya kuma ƙara da cewa duka dai wannan na da alaƙa da yadda a duk lokacin da Jamima ta so za ta wanki kafa ta tafi wajen saurayin nata, sai ta yi sama da sati guda ba ta nan, kuma a cewarsa a duk lokacin da ya nemi ba'asi masifa ce da firjin bala'i zai biyo baya. Don haka ne ma ya ce babu wani zaɓi illa ya nemi kotu ta raba auren. Sai dai a lokacin da kotu ta waiwayi matar kan waɗannan zarge-zarge, Jamima ta musanta, a inda ta ce mijin nata fa duk ya bullo da wannan al'amari ne don kawai ta gano yadda yake wa shagare walle da matan kan hanya, kuma a lokacin da ta yi masa nasiha sai da ta sha dukan tsiya a hannunsa. Don haka ne ma take cewar yanzu fa wannan duk ya bullo da shi ne domin dai nema wa kansa da kansa mafita. Yanzu kuwa bari mu leƙa unguwar Gamadi da ke yankin ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano, wanda al'ummar unguwar suka wayi gari da wani al'amari mai matuƙar tada hankali da ruɗani bayan da wasu ganau suka shaida yadda aka kwakule wasu kaburbura guda biyu a makabartar da ke unguwar ta Gamadi.
Babban abin damuwar ma dai da takaicin, a cewar waɗanda suka shaida faruwar lamarin, sun bayyana cewa wannan makabarta a cikin unguwa ma take, kuma babban abin takaicin ma shine lokacin da hankali ya kai kai da aka je an yi duban duniyan nan duk kaburburan guda biyu babu bayan Allah da ke kwance a ciki, don haka ne ma suka ce ba su ga ta zama ba, suka shiga fafutukar sanar da na gaba. Malam Nasir Muhammad da ke zaman mai unguwar yankin ya bayyana cewa yana zaune a gida aka ankarar da shi abin da yake faruwa, don haka ne ma ya ce har dai ya zuwa yanzu al'amarin yana ɗuma shi, amma dai su a matakin su tuni suka sanar da na gaba har da jami'an tsaro da nufin dai kawo ƙarshen lamarin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ne dai marar daɗi, amma yau da safiyar yau misalin ƙarfe 8 yan kwamitin haƙan makabarta suka kira ni cewar an zo an tadda kabari a buɗe, wanda abin bai mana daɗi ba mutuƙa. Zuwan da muka yi muka gani muka daɗa duba mu gani ko cewar akwai mutum a ciki, babu, sai dai illa tukwane kawai da suke na gefen wurin nan. A nan muka yi ƙoƙari muka sanar da 'yan sanda, kai ƙoƙari muka sanar da ofishin hakimi halin da muke ciki a yanzu. Ba mu ga wasu ba, kuma ba wasu da muke zargi. Duk da abin nan da ya faru tun yanzu har mun fara tunanin yadda za mu samar da mutane wanda za su ke kwana a cikin makabartar nan. Already yanzu zancen nan da nake ma akwai ɗaya daga cikin 'yan shugabannin kwamitin da muke da su ya ɗau alkawarin gina wurin security wanda zai zama na waɗanda za su dinga kula da gurin nan.
Shi kuwa Malam Sadiq Hannafi Muhammad da ke zaman shugaban masu kula da makabartar ya bayyana cewa sun kaɗi matuƙa, domin kuwa waɗannan maɓarnata sai da suka ɗau numfashinsu ainin kafin daga bisani su zo aikata wannan mummunar aika-aika, wanda ya ce iya tarihin wajen da ba taɓa samun irin yadda waɗannan 'yan ta'adda suka zo wannan makabarta da ke cikin unguwa game da ƙwaƙule matattun da suke ciki ba. To amma dai a cewarsa akwai dai buƙatar hukumomi su kawo wannan waje ɗauki da nufin dai daƙile aniyar waɗannan maɓarnata.
Da muka zo muka gani muka duba, mai gari ya sa muka duba, aka tona, aka daɗa duba, aka ga ba komi sai tukunya sai ɗan itatuwan da aka
Wai abin nufi me ya faru a gurin, me aka tona?
kabari ne mun tadda ba komi a cikinsa kabarin. Kabari aka yashi, aka yashi, aka ɗauki abin da yake ciki. To abin da ya dunguza mun lissafin mu wanda yake a baya ma an ɗan abin nan ɗin ba daɗi. Kaga bai kamata a ce hakan ta daɗa ba masu gadi, sai dai wannan masu hakan da suke ɗan ƙoƙarin su a kan lamarin makabartar. Sai kuma
Sadda kuka zo kuka ga wajen, wani mataki kuka ɗauka?
mataki muka ɗauka na kiran shugabanninmu zo su gani da idansu. Da suka zo kuma suka gani, to sai suka yi mana izinin kawai ba ma fa'idar a bar shi haka, a mai da shi a rufe, su za su san mata ƙoƙarin da za su yi na matakin da za a ɗauka.
Zo an iya gano wajen na wane ne da yake kwance a gurin?
Kwance a waje. Eh, an san sunan shi da adadin dat ɗin da ya yi a kwance a wajen.
Me kuke fata hukuma ta yi kama daga kan wannan guri domin kiyaye ƙara faruwar hakan a nan gaba?
Buƙatar da muke da ita kamar ƙarfafa mana gwiwa ita, sannan kuma mutanen unguwa su ma abin nan din namu ne, su haɗu a zo a ƙara ƙarfafa mana gwiwa akan a samu cikakken tsaro da kula da wajen. Abin da muke da buƙata kenan, a samu security tun daga haske har zuwa wajen zaman security din da za su zauna su kare kansu, fara kare kansu tukun. Sannan kuma a sama wa makabartar da masu aikin wajen kayan aikin da za a yi aikin, tun daga kan masu yin haƙar har zuwa kan masu yin kula gadin kenan, a sama masa kayan aikin da yake ya cancanta.
Ko da a makonni biyu ma dai da suka gabata, mai sauraro, mun taɓa kawo maka labari makamancin haka, wanda su ma wasu al'ummomi a can jihar Borno suka yi zargin makamancin hakan ta faru a inda aka kwakule wani sabon kabari tare da kwashe kayan cikin mamacin. Haka zalika a shekaru da dama da suka gabata, mai sauraro, a ƙaramar hukumar Kazauren jihar Jigawa an taɓa wani lamari makamancin haka, wanda wani mutum shi ma da a lokacin ake zargin ya je makabarta ne domin tone wani sabon kabari, wanda cikin wani ikon Allah a wani lamari mai kama da tamkar saukar aya sai da al'umma suka taru aka kuma ƙare masa kallo, aka kuma ciro shi da ƙyar, domin kuwa kabarin ya riƙe shi gam, wanda a nan dai ko shurawa bai ba tasa ta ƙare. Babban fatan dai har kullum Ubangiji ya shiga tsakanin nagar da mugu. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Premier Radio, sai kuma Aisha Mustapha Shehu da ta taimaka wajen kawo muku shirin kamar yadda kuka ji. Abubakar Haruna Galadanci da na shirye shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.